A danna mana wannan alama na subscribing, sannan za ga ƙararrawa a gefen nan, a danna shi, kuma a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga, yauwa, idan an shiga bidiyon, sai a danna mana liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa baki ɗaya domin a amfana, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Kwanaki da yawa ba a ji mu ba game da fassarar mafarki da muke kawowa. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo su bi iznillahi ta'ala. Shi yasa za ku ga muke kawowa da yawa, saboda hidima da yake gaban mu, sai mu yi fassara wajen 10 ko 20 mu tura saboda amfana ɗin, insha Allahu ta'ala. To ga wasu fassarar mafarki nan da muka sake kalitowa. Kafin nan mu ainihin ba da fara fassarar mafarkin, to ya kamata dai ɗan adam ajizi ne, sai ana yi ana tuna masa. Akwai lokuta da mafarki yake zama gaskiya. Ba wai koyaushe ba ne in ka yi mafarki kawai za ka ɗauka gaskiya ne ka nemi fassaran shi ba. Insha Allah. Na farko, lokaci na farko shine ƙarshen dare, wato daga ƙarfe 3 na dare har izuwa lokacin sallar asuba. Sannan kuma sai lokacin barcin rana ko na safe bayan an sallaci asuba. To waɗannan lokuta su ne idan aka yi mafarki a ɗaya daga cikinsu, to yana zama gaskiya. Sannan lokutan da mafarki zai iya zama ƙila waƙala, bai da tabbas kenan. Ko kuma mu ce mafarki na shirin shaiɗan. Shine na farko, mafarkin da mutum ya yi a lokacin da ake share ruwan sama, ake yin ruwan sama kenan. To wannan mafarkin baya zama gaskiya. Sai na biyu kuma, mafarkin da mutum ya yi a lokacin da ake tsananin sanyi. Idan mutum ya yi mafarki a cikin waɗannan lokuta, mafarki ya iya zama na gaskiya ko kuma ba na gaskiya ba, kaga ƙila wakalan kenan. Sai kuma abubuwan da ake so, wato abubuwan da ake so mutum ya yi idan zai kwanta bacci. Ana so ya kwanta a ɓangaren damansa. Idan yana mafarki marasa kyau, ya canza wurin kwanciya ko ya juya, wato idan kansa yana kallon kudu, sai ya komar da shi arewa, ya karkaɗe shimfiɗarsa ta gefen, ya karkaɗe shimfiɗarsa da gefen rigarsa ko mayafinsa sau uku. Sannan ya yi addu'a ya ce, "Allahumma bismika ahaya wa amatu." Ma'anar wannan shine, ya Ubangiji, da sunanka nake rayuwa, nake mutuwa. Sannan sai ya yi subhanallahi sau 33, sai ya yi alhamdulillahi sau 33, sannan sai ya yi Allahu akbar sau 34, da dai sauran addu'o'in da zai iya yi insha Allahu daga baya. Sannan shi ka san fassarar mafarki, malamai da yawa sun kakkawo shi kuma sun yi bayanan shi dai gwargwadon yadda suka sani a musulunci.
Insha Allahu ta'ala. Kuma mafarki gaskiya ne, don kowane ɗan adam ana mai wahayi ta ɓangaren mafarki, wanda akwai malamai dai da yawa sun yi bayani, ba sai mun tsawaita ba. Sannan za mu shiga fassarar mafarkin mata yassara da muka tsaya, sai Allah ya sake ba mu lokaci kuma mu kawo. Insha Allah, fassarar mafarki na farko shine na turare. Mafarkin turare, wanda mafarkin yana sanya turare a jikinsa ko a tufafinsa, to zai sami kyakkyawan yabo a gurin jama'a. Idan kuwa turaren kaɗai ya gani, to zai bi wani mutum game da halinsa, wato wani mutum zai rinjaye shi kuma ya bi shi akan halinsa. Sai kuma makabarta. Kuma za ku ji mun babba da wayannan fassarar mafarkin, amma mun sake kawo su. Kun san ko wasu malamai da irin fahimtansu a fassarar mafarki, to shi yasa za ga muna yawan kawowa. Insha Allah. Sai mafarkin makabarta. Ganin makabarta a mafarki yana nuni ne ga imanin mutum. Wanda ya mafarkin yana tsaye a cikin makabarta zai zama mutum mai bin addininsa da gaskiya kuma mai yawan tausayi. Insha Allah. Sai mafarkin lacca. Wanda mafarkin gashi tsaye yana lacca ga jama'a zai sami wani matsayi babba a cikin jama'a. Insha Allah. Wasu sashen malamai kuma sun ce zai jagoranci jama'a zuwa ga wata harka. Biiznillahi ta'ala. Sai kuma mafarkin, wato za mu ce mafarkin buri. Mafarkin cikar buri a mafarki, wannan tawaya ne a cikin harkokinsa da kuma canzawar halayyarsa da ɗabi'unsa. Sai mafarkin allura, wanda ya mafarkin wani mutum yana yi masa allura irin ta likita, to zai sami alheri daga hannun wanda yake masa allurar. Sannan wanda ya mafarkin wani yana yi masa allura, to shi zai yi wa wanda yake masa alluran alheri. Idan kuwa alluran kaɗai ya gani, to zai sami sana'a ƙwaƙƙwara kuma zai sami rayuwa mai daɗi. Insha Allahu ta'ala. To ina ga a nan za mu dakata. Sai Allah ya ba mu aron lokaci, insha Allahu za mu sake kawo.